أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwanmu jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ranar Asabar 29 ga watan Maris, wanda ya daidai da 29 ga watan Ramadan, ya kawo ƙarshen azumin watan Ramadan da muka azumta kwana 29 da suka wuce. Mun samu tabbas da labaruka daga shugabannin addinin musulunci da ƙungiyoyi masu Shehun Borno, Sarkin Kabin Argungu, Sarkin Zazzau, Sarkin Dutse, Sarkin Maru, Sarkin Daura da Shehun Borno da sauran shugabanni ta ƙungiyar Izala Jos da sauran jama'a baki ɗaya, ta gaya man tabbas ɗin ganin watan Ramadan ya ƙare yau, mun ga watan Shawwal, alhamdulillah, gobe ya zama 1 ga watan Shawwal, shekara ta 1446, insha Allahu, kuma ta zama ranar sallah ƙarama. Muna ƙara kira ga al'ummar musulmi su gaba da dagewa wajen addu'o'i ga shugabanninmu, musamman shugaban ƙasa da gwamnoninmu da shugabannin ƙananan hukumomi da sauran shugaban da Allah ya bamu, domin su ƙara dagewa su yi mana shugabanci na adalci, mai adalci, mai ɗorewa, domin mu samu walwala, mu samu ci gaba, mu samu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Mu ƙara dagewa wajen addu'o'i don mu samu zaman lafiya a Najeriya. Mu ƙara hankuri da jama'a da sauran al'ummanmu, mu zauna lafiya da juna, mu san cewa Allah ya haɗa mu, wa shi kaɗai zai iya raba mu. Ci gaba da haƙuri da juna, mu ci gaba da taimaka ma juna gwargwadon ƙarfinmu a koyaushe, mu ci gaba da yi ma shugabanninmu addu'o'i a koyaushe domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara su don mu samu walwala, samu zaman lafiya a jihohinmu, a ƙasarmu Najeriya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan azumi na wannan wata mai albarka mai alfarma, ba mu shekaru masu yawa nan gaba cikin ƙoshin lafiya, mu ci gaba da bauta masa gwargwadon ƙarfinmu, gwargwadon yadda aka umarce mu a cikin addinin musulunci. Muna ƙara muku barka da ganin an yi wannan azumi lafiya, an gama shi lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu cikakken lada da yake ba bayinsa da suka azumci wannan wata mai albarka, ya samu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Muna ƙara gode ma duk malamanmu da sauran jama'a da suka yi ayyuka daban-daban na faɗakarwa, na ilmantarwa addinin musulunci a wannan wata mai albarka. Muna muku barka da sallah. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.